Ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau Litinin, 1 ga watan Shawwal, hijira 1443, daidai da 2 ga watan Mai, miladiya 2022. Yau Maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu
ta'ala
zai gabatar mana da katiman tafsiri wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatar mana a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juz'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 289. Muna cikin Suratul Araf, za mu tashi aya ta 57. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki. Maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه، والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. Shi wuri mai kyau da ‘ya'yan wuri, duk inda ka gan shi, in yi aka yi noma a wurin, zai fitar da shuka mai kyau, mai haske, mai armashi. In fili ne, in mai kyau ne, baya buƙatar taki, saboda dama da takinsa ya zo. Ana noma kawai zai fito da abun da aka yi noma a kansa yadda ake so, kuma akan lokacin da ake so. In kuma wuri mara kyau ne, wallazi khabusa, mummunan wuri, la yakhruju illa nakida, ba zai fito ba sai bayan wahala, an yi wahala da shi sosai matuka. Wa hadha mislul kafiri wal mu'min. Haka ne ma baladu tayyibu, mace mai asali, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. In aka yi mai aure mutumin kirki, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, zai haifi 'ya'ya salihai, mutanen kirki. In kuma mace ce mara kyau, mara asali, ko halayenta ba ta da kyau, domin yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Abu mai kyau, abu mara kyau ma zai iya fito a wurinsa ya zama zakka. Abu mara kyau ma wani lokaci zai iya haifi abu mai kyau.
Wanda kowa yana marmarinsa. Kamar wasu sahabai wanda Allah ya taimake su suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ‘ya'yansu ba su musulunta da wuri ba. To kaga an yi noma amma noman bai nuna da wuri ba, sai bayan wahala. Wasu kuma ba su da kyau, noman su bai da kyau, sai Allah ya nuna ikonsa, sai suka fitar da abubuwa masu kyau masu haske wanda kowa ya yi marmarinsa ya ji daɗinsa, kamar Ikrimata ibn Abu Jahal, wanda sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yana shiga Makka, wato Makka ta sai ce shi ba zai zauna garin da manzon Allah zai shi ne shugaban garin ba, domin baya shan shi. Sai ya tafi Jidda ya hau kwale-kwale, wai zai tsallaka ya je can wajen Turawa ya samu wanda zai taimake shi ya zo ya fitar da manzo Allah cikin Makka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana sakin ruwa sai ruwa ya gini ya halinsa, kamar za su natse cikin ruwa, sai ya niyya cikin zuciyarsa, wannan jirgin in bai nutsar da mu ba ya koma bakin ruwa muka sauka lafiya, daga nan wannan Muhammadu nan ya zama masoyi na har abada. Sai Allah ya tabbatar jirgin ruwan bai natse ba, suka dawo bakin ruwa. Ana dawowa bakin ruwa a lokacin daidai manzo Allah ya yi bacci, ya ga wata ƙwarya cikin aljanna, aka ce masa na Abu Jahal ne. Ya tashi ransa ya baci, ya ce, wallahi la yadkhuluha abadan, wallahi la yadkhuluha abadan, wallahi la yadkhuluha abadan. Abubakar ya ce, ah, manzo Allah me faru? Ce wata ƙwarya na gani cikin aljanna yanzu na kwanta ina bacci sai aka ce na Abu Jahal ne, ya abun zai yiwu? Ana nan ba a tashi ba sai Ikrimata dan Abu Jahal ya iso ya yi sallama, ya shigo ya durkusa gaban manzo Allah ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana faɗin haka sai Abubakar ya yi murmushi, ya kalli manzo Allah ya ce, haza ta'wilu ru'yaka. Wannan shine tawilin ru'ya wanda ka gani yanzu. Dama shi Abubakar shine mai fassaran mafarki cikin sahabbai manzo Allah, babu irinsa. Duk mafarkin da aka yi aka gaya masa zai fassara shi, kuma zai tabbatar fassaran zai zo daidai kamar yadda aka gani din. In ana son kuma a zage wasu wanda suka yi manzo Allah izgilanci ko suna son su zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi masu waƙa su Hassan da sauransu, manzo Allah zai ce, to an zage ni ko? Ake eh, to kurama mu, amma kafin kurama ku je wajen Abubakar, saboda shi ne ya san tarihin iyaye, ya san kakan kowa, ya san uwar kowa. Saboda haka ku je ya gaya muku abun kunya wanda iyayensu suka yi da kuskurori wanda ba su da iyaka, sannan ku samu dama kuma ku rama mu. To kaga daga nan ma an fahimta ashe babba babba baya zagi. Babba in an zage shi, kamar ni yanzu ya kamata duk inda aka zage ni a Kaduna, Abdul Ahad Ibrahim Niyas kaza kaza, ya kamata kawai in shiga mota na in gudu in zo wannan zawiya. In gaya ma Sheikh Mansur, ya gaya ma almajirai ko rama mu. Amma ni bai cancanta ba in tashi in dinga zagi ne ma kamar jahilai. Bai dace ba, ba sunna ba ne. Ina ga masu Masu mun masu rama. To wannan duka ya shiga cikin wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نفصل الآيات نصرف الآيات. Haka ne kuma muke bayyana ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala gawa li qaumin yashkuruna, ga mutane masu godiya. Ayoyin Allah kam na kowa ne, halittar Allah gaba ɗaya, amma tun da masu godiya su ne masu amfani da ayoyin Allah, kamar ayoyin sun sauka kawai saboda su. Amma a Larabci ya kamata ake kazalika nusarrifu layati linnasi, kawai sai a shiru, amma ba ake linnasi ba, sai ake liqaumin yashkuruna, tunda su ne za su amfani da ayoyin, kaman ayoyin ya sauka kawai domin su.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
قال الملأ.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
قال يا قوم.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
الله أكبر.
إذا كانت السورة مكية لا بد أن يرد فيها الوعيد الشديد. Kullum in sura ya sauka a Makka, dole ne ya zo cikin wa'innan ayoyinsa wannan suran gargaɗi mai tsanani daga Allah Tabaraka ta'ala ga kafirin Makka. Saboda surorin Madina da surorin Makka akwai bambanci da yawa a kansu. Shi ma Makka da Madina ma da kansu ma akwai bambanci. Makka in ka je ba za ka iya bacci ba, sai zafi, sai wahala, sai fushi, sai fada, sai rige-rige. Madina kuma sai miya mai daɗi, sai ruwan sanyi, sai bacci, sai mafarki mai kyau. Amma kuma duk Allah ne. Shi ne ya tajalli a can, ya tajalli a nan. Amma inda Makka ne dole abu ya yi zafi. Wa zikru ahwalil akhirah, da kuma ambato abubuwa wanda zai faru a lahira. Wala budda min qasas al anbiya'i, duk inda sura daga Makka ne dole labarin annabawa su zo da yawa a kansa, domin mutanen Makka su san yadda wa'incan mutane suka karyata annabawa, su ma in ba su imani ba abin da ya sami wa'incan na halaka su ma zai same su. يعلمون أن الذين كذبوا بالأنبياء هلكوا، فيعرفون أنهم إذا كذبوا هذا النبي فهم سيهلكون. Yanda suka san wa'incan sun karyata annabawa sun halaka, sai su san kuma su kuma in sun karyata wannan annabin Allah, su ma ba shakka su ma za su halaka. Wa rasulu aidan ya'lamu anna al-anbiya qablahu kazzabuhum. Shi manzo Allah sallallahu da kansa ma ya san su annabawa wanda suka zo kafin shi, mutanensa sun karyata su, wa ankaru alaihim, sun masu inkari. Karyata daban, inkari daban. Shi inkari ya fi karyatawa zafi, saboda karyatawa za a ce a wannan ba gaskiya ba ne, kawai sai a wuce. Amma inkari yana tare da cutarwa. Shi ne kullum sufaye suka cewa in annabawa ne suka ce kazzabuhum, in waliyin Allah ne suka ce ankaruhum. Saboda shi inkari yana karyatawa abin da mutum ya zo da shi, kuma yana nuna abu, su wa'annan wanda suka zo da wannan abun ba za mu kare su ba sai mun cutar da su, an nuna ma Mutane ba su isa ba, kuma su ba kowa ba. Wa makaru bihim, suka yi masu makirci, wan nasru lahum. Shi da ƙarshe da nasara babu makuwa, ƙarshe na annabawa ne. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi. Allah tabaraka ta'ala ya tura annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Abinda ya gaya musu, ya qaumi, ku mutane na, ya abudullah, ku bauta ma Allah tabaraka ta'ala. Ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah sai shi. Hadhihi kalimatu jami'a, wannan shine duk maganar dukkan annabawa. Ya abudullah ma lakum min ilahin ghairu. Daga annabi Adam zuwa annabi Nuhu, wanda shi aka fara ba shi shari'a, har zuwa annabi Isa, har zuwa ƙarshen annabawa gaba ɗaya, wanda dama wayancan duk masu share fage ne kawai, shine ainihin annabi. Dukkan annabawa annabawan annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu shine annabin Allah. Wannan shine gaskiya. Huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu. Shine bawan Allah. Mu din muna so ko ba ma so, bayan annabi Muhammadu. Ba zai taɓa yiwa ba ashe annabi Muhammadu bawa ne, wai wani a cikin mu kuma yake shi ma bawa ne. A shi bawa, kai bawa? Baya yiwa. Eh, sai dai ka zama bawan shi, shi ya zama bawan Allah. Kuma wannan shine ma adalci. لهذا من كذب واحد منهم فقد كذب الجميع. Saboda haka duk wanda ya karyata annabin Allah guda ɗaya, ya karyata duk gaba ɗaya. Sai annabi Nuhu ya ce in kun karyata annabin Allah wanda shine ni Nuhu, inni akhafu alaikum, ina maku jin tsoron in abattum ghairuhu, in kuka bauta wanda ba shi ba, azaba yawmin azim, azaban rana mai girma, shine ranar tashin kiyama. Qala al mala'u. To duk lokacin da ka karanta shi, duk lokacin da mutane alhairi ya zo musu daga annabin Allah ko daga waliyin Allah, almala'u, manyan mutane, su ne za su fara nuna inkari. Almala'u ma'ana al'ashara, manyan mutane masu kuɗi. Saboda me? Da sarakuna su suka iya inkari. Kai talaka baka iya inkari ba, baka iya komai ba, domin baka da kuɗi, baka da iko. Inkarinka a baki ne kawai, la yusminu wa la yughni min ju'. Amma shi babban mutum shi ne wanda ya iya inkari, wanda shi zai ba da kudinsa da darajarsa ya nuna ma talakawa ku je ku cutar da wani saboda ba hanyar gaskiya yake ba. Su ma talakawa su je su ta aikata abu mara kyau akan wannan mutumin saboda darajar da Allah ya basa, ba sa so ɗaukaka wanda Allah ya basa shi ba sa so. Shine almalau min qaumihi, cikin mutanensa. Inna lanaraka fi dalalin mubin. Suna ce ma annabi Nuhu, mu mun ganka kawai kana cikin bata mabayyani. Qala ya qaumi laysa bi dalalatu hiya a'ammu min ad-dalal. Su sun ce ma annabi Nuhu innaka lafi dalalin, shi ya ce laysa bi dalalatun. Dalalun daban, dalalatun daban. Dalalatun ablaghu min ad-dalal. Eh, kai kana cikin babba bata, sai yake batan ma gaba ɗaya, duk abin da shafe batan ma gaba ɗaya baya tare da ni. Eh, kowane irin bata kuma, saboda bata kala kala ne. Batan gaba ɗaya da abin da ya ƙunshi bata gaba ɗaya shine dalalatu. Eh, ad-dalala shine bata gaba ɗaya. Dalalun kuma shine zaka tafi Kano ka kama hanyar Kafanchan, za ka tafi Birnin Gwari ka kama hanyar Abuja. Wannan shine dalal. Dalalatun shine mutum ya dimo cewa bai san ma inda ma zai bi ba, bai san ma inda Ba dalal ne ya same shi ba har ma ya yi kuskuren hanya, ya kamata wancan ya bi ɗayan, a bai ma bi ma wata hanyar ba, shi ne dalala. Dalalun tariqatun wahidatun ma'rufun wa dalalatun kullu turuq dalal. Dalalatun gaba ɗaya. Hiya amu min dalal. فنفيها أبلغ من نفي. ولكني رسول من رب العالمين، manzo ne daga Allah tabaraka ta'ala, min rabbil alamin, ubangijin talikai gaba ɗaya. Uballighukum risalati rabbi, ina isar.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Uballighukum risalati rabbi, zan isar maku da sakonnin Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijina. Rabbi bai ce risalatin lahi ba, saboda shi rabbi din annabawa suna yawan amfani da shi duk lokacin da suna jin rauni da takaici cikin zuciyoyinsu, rabbi suke kira. Saboda rabbi kaskanta ne ga bawa zuwa ga ubangijinsa. Sai na Musa ma da ya kira rabbi so uku wajen Fir'auna, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya halaka Fir'auna. Shi rabbi, Shehu Ibrahim ya fassara shi. Ya ce, "Kul a'udhu bi rabbin nas." Ubangijin yara ƙanana masu rauni. Malikin nasi, Ubangijin samari da ƙarfafa. Ilahin nasi, Ubangijin tsoffi da raunana. Saboda su yara da raunana ba abunda suke nema sai rabu. Su kuma samari ba wanda abunda suke nema sai maliku, sarki mai ƙarfi wanda yana da bulala da ƙarfe da kuma inda zai kulle su ya ladabta su. Su kuma manya sun girma tsofi, ba abun da yanzu su kai buƙata sai Ubangiji kawai. Su ba ruwansu da abu da sai yasa annabawa suke yawan amfani da rabu. Wa ansahu lakum, ni abun da nake son kawai shine alkhairi a gare ku. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Na san wani abu daga Allah Tabaraka wa ta'ala, abunda ku ɗin nan wanda nake magana da ku ba ku sani ba. Kamar yadda Annabi Yaqub ya faɗa, wa inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Saboda yayi magana da mala'iku, ya tambaye su, "Ina ɗana?" Shi yana nan bai mutu ba. Malakul maut, "Ina ɗana?" To ni ne ban kashe shi ba, kuma ni ne mai kashe mutane. Ya haɗu da kuraye ya tambaye su, "Ina ɗanka?" A akuyan da yake fito daga gidanka ma ba za mu taɓa shi balle ma ɗanka, ɗanka yana nan. Shi ne wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Wannan kuma Annabi Nuh ya ce ya san ƙarshe Allah tabaraka ta'ala zai halaka duk wanda bai bi shi ba. Shi kuma Nuhu, malamai sun dan mai korafi akan rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Sai Shehu Ibrahim ya gyara masa, ya ce malamai sun yi kuskure, domin shi Nuhu bai tashi kawai ya ce la tazar alal ardi min al kafirin dayyaran ba, sai bayan shekara 1050. To wannan ya yi shi ne bayan Allah ya sanar da shi daga yanzu ba wanda zai sake imani, duk wanda yake bayan ƙasa gaba ɗaya kaf, wanda suka yi imani suka tare da shi mutum 40, wasu sai mutum 80, su kare za su imani, sauran mutanen duniya duk gaba ɗaya ba za su sake imani ba. To Wala yaliduna illa wala yalidu illa fajira kafaran. Shi yasa shi ma Nuhu yake rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Saboda haka ina ganin za mu tsaya a nan. Dama kullum ina gaya muku abun sa albarka ne, amma ba abun da za a faɗa bayan wannan wani tafsiri ko wani ilimi wanda Allah tabaraka ta'ala bai zo da shi cikin wannan lissafin Shehu Ibrahim ba a nan duniya babu shi. Sai dai a yi ban kona insha Allah zuwa shekara mai zuwa, Allah ya kai mu. Muhimmin shi ne zuwa yadda na gaya maku ranar da kuma zauna tare da ku, ku kalle ni in kalle ku, ku yi numfashi ku bani in haɗe, ni ma in numfashi in ba ku ku shaƙe. In yi haka to buƙata ya biya. Zaman ne kawai. Saboda shi manzo Allah yake duk mutane wanda suka zauna wuri ɗaya sa'a guda, ran tashin kiyama Allah zai tambaye su dalilin zaman nasu. Balle wanda ya zauna tare da Shehu Ibrahim kam, wa man yuhibbuni wa man yarani jannatul khuldi bila buhtani, ya biya. Na biyu kuma albishirin ku, ina can Kaulaha, zan dawo jiya kenan, kwana biyu wanda muka yi a can. To duk wanda ya shafi wannan zawiya, saboda dalilin wannan zuwan da albarkacin wannan zama yanzu tare da ku, sanda na shiga gaban Shehu Ibrahim na yi muku ziyara dukkan ku gaba ɗaya, ba wanda ya rage. Kuma wallahi ba saboda wani alfahari ba, ziyaran Abdul Ahad na yi muku ziyara a can, wallahi ba kamar ziyaran Alhaji Aminu ya je can ya muku ziyara ba. Ni ziyara daban ne, saboda in kana son ka tasa nono daga saniya, ɗansa za ka kusanta ya sha nono kaɗan, sannan in ka tasa ka samu nono mai yawa, ko ba haka ba ne? To ɗan ma kato ne, babban ɗan ko ƙarami? Ba ƙaramin ba ne? Ashe duk masu zuwa can da kattin gujumai masu ƙaho, ku za ku fi kowa samun nono saboda ku riƙe ƙaramin. To ku makale cikin ƙaramin nan. Allah ya biya maka bukatan ku zahiran da batinan. Allah ya kore muku talauci, ya kawo muku wadata da arziki mai yawa. Mun tafi Kaulaha, mun ziyarci Shehu, mun shiga masallacin Shehu, mun ziyarci ayin Shehu, kuma alhamdulillah mun tafi tare da halifar Shehu Ibrahim, wanda ‘ya'yan Shehu Ibrahim su suka ba shi halifancin babansu. Ina ganin kamar suna da iko. In halifan Shehu Tijjani ne, to wannan za a iya zuwa Morocco ko Algeria a nema, amma na Shehu Ibrahim sai da in gaya mu abin da Fulani suke faɗa, waddu munyal, kuyi haƙuri. Wannan halifancin babanmu mu kaɗai mu ne muke da iko mu bashi. Ba wanda zai iya jayayya da mu akan wannan gidan namu. Ai gidanmu ne, namu ne. Ba wanda zai samu wani abu a gidan Shehu Ibrahim in ba mu muka yadda ba. An yadda haka ne, kar ma ku yadda haka ne. Shi Tijaniya, Shehu Ibrahim, billahi wallahi tallahi, da ba saboda Shehu Ibrahim ba, babu Tijaniya. Kuma bai da amfani. Tijaniya me zai yi? Shehu Ibrahim ai shi ne Tijaniya. In an ce Tijaniya, Shehu Ibrahim ne. In babu Shehu Ibrahim, babu Tijaniya. An ga Shehu Tijani, Shehu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam In ji Shehu. Ga manzo Allah zaune, ga Shehu Ahmad Tijani, a ce ina ana jiran wani, sai can Shehu ya shigo. Shehu Tijani yake tambaye manzo Allah, man haza, waye waye wannan? Sai ya ce ai wannan, sai manzo Allah ya ce almajirina ne. Shehu Tijani ya ce a ka bani shi ya zama almajirina. Manzo Allah ya ce na baka. Sai ya zama almajirin Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala. Shehu Ahmad Tijani ya ce sayati fi akhir zamani sahib faidati laysa bi tawil wala bi qasir aynuhu kabirun sadruhu wasi'un idza takallama yastami'u ilayhi an-nas jami'an. Wannan sahibul faidati in ji Shehu Tijani, yau zan gaya muku, law wajadtu zamanuhu la kuntu min ashabi. Shehu Ahmad Tijani ya ce sahibul faida wanda zai zo ƙarshen zamani, da na iske shi zan zama cikin hadiman. To me ya rage kuma? Wannan fa shine shehinmu, shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Duk wanda Allah ya bashi sa'a ya zama almajiransa ko almajirin almajirin almajiransa, ya gode ma Allah. In ma har Abu Yazid al-Bustami za a ɗauki mutum wanda bai taba aikin alheri ba, aka ce an yafe masa, mala'ikun rahama azaba suka bashi, mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To Abu Yazid al-Bustami ya isa kawai magana guda ɗaya: bidayatu ashabi aqtabi, nihayatu ashabi, nihayatul aqtabi, bidayatu ashabi. Inda waliyai da kutubai irin su Sheikh Abdul Qadir Jailani da sauransu duka suka je har suka kore, suka kai matuka, ba sa iya wuce wurin, kamar yadda Jibril ya ce manzo Allah annan zan tsaya, in na wuce zan ƙone. Sai manzo Allah ya je ya tafi shi kadai. Inda waliyai da kutubai suka tsaya suka kore, ya Ahmad Tijani ya ce nan ne almajirai na suka fara zuwa sama. Sannan Sheikh Ibrahim ya ce alayhi salatullahi summa salamuhu biha faqa aqtabul bariyatu li baydu. Shi kwai a gidana ya fi daraja wajen Allah tabaraka ta'ala da dukkan kutubai da waliyai daga milladun Adam ila nafsi banda sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba shi ne shehu. Kuma shi shehu da haihuwa wanda ya yi da bai da tasiri, bai da ma'ana, shehu ba zai haihu ba. Ya haihu ne saboda ya bar mana abun da za mu amfani da shi a rayuwarmu har zuwa tashin kiyama. Ba wai ya yi haihu kawai a banza ba. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa udi'u auladi ladayka tawassuka. Na baka aikin ayana da riƙe min ya Rasulullah. Ni na rasa ganewa ma wane ne hadimin, wane ne ma shugaba. Abun ya juya kawai, wani lokaci ya haka, wani lokaci ya haka. Saboda haka Allah ya saka ma Shehu Ibrahim da alheri. Allah ya saka ma kuma Abdullahi Bayero da alheri. Wanda Shehu Ibrahim ya ce ala kulli muridin fi kulli yawmin an yaqra al-Fatihata hadiyatan li Abdullahi Bayero li'annahu lawlahu ma araftumuni. Shehu Ibrahim ya ce akan duk wani almajiri na masoyina, in ya tashi da safe ya karanta Fatiha da ya hadiyan Abdullahi Bayero, da ba saboda shi ba ku mutanen Najeriya ba za ku sani ba. Ya sa kuma ɗan Abdullahi Bayero ya zama halifansa. A ce rarrashi, rarrashi, eh, rarrashin ya yi girma har a baka halifan Allah da halifan manzan Allah da halifan shi Tijani a kai rarrashi. Wannan rarrashin yana da girma, kuma duk wani babba yana neman irin wannan rarrashin, kuma Allah ya ba mu shi. Shi ma manzo Allah rarrashi ake masa a cikin Alkur'ani. Laqad arsalna Nuhan ila qaumi, wanda makaranta yanzu ba rarrashi ba ne.
Ai imani, in ba ku imani ba, kaza kaza kaza, wa kullun naqsu min anba'i rasul ma nusabbitu bihi fu'ada. Wannan ba rarrashi ba ne? To wa yake da irin wannan rarrashin? Mu ma wannan halifan Sanusi bayan ya fito daga Kano a hannun 'yan siyasa ya dawo kanin Kaduna da Lagos, mu ma mun ba shi wannan halifancin domin rarrashi. Amma wannan rarrashin ba kowa zai same shi ba, sai wanda suka cancanta. Kuma ina mamaki mutumin Najeriya ya kasance kowa yana son ya gaji babansa, babansa ya zama shehi, shi ma ya zama shehi, ko ya zama halifa, ko ya zama halinfa. Halinfa, kun san halinfa? Wanda bai gaji uban ba, halayensa yake ba halin uban ba, sai na halinfa. To shi Sanusin ba zai gaji kakan shi ba? A adalci ma ba a yi masa adalci ba. Ya kamata a bashi shi ma ya gaji kakansa. Kuma aikin gwamnati da aikin bankin da aikin wannan duka, an ga Nuhu ai, an ga Ayyuba, amma kuma an ga Suleiman. In sarki bai cancanta ya zama waliyin Allah ko halifan Allah ba, to shi kuma Annabi Suleiman sarkin duniya duk gaba ɗaya, babu boda da wani sarki, shi kadai ne. Ya zama halifan Allah a bayan kasa, kuma annabin Allah ne. To duk wa'annan mutane ya kamata su natsu, su yi haƙuri, kowa ya yi ƙoƙari ya yi ladabi domin kamata dinu tunani. Duk wanda ya yi ma a Shehu Ibrahim izgilanci ko zagi ko habaici ko wani abu, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ya ga wannan a gidansu. Saboda shi Shehu Ibrahim shi ya mana wannan lamana, ya mana wannan addu'a. Saboda haka, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Saboda haka yan uwa, ina muku godiya, ina farin ciki da wannan zawiyan sosai, zawiyan Sheikh Mansur. Ba zan ce a masoyin Shehu Ibrahim ba, ni Shehu Mansur yana son Shehu Ibrahim, wallahi bai dame ni ba. Ku sabon nesa sonsa daga 'ya'yan Shehu Ibrahim shaida ne, amma yana son Shehu, ina ruwana? Ai Shehu ana son shi ma ko ba saboda miyan kai ya daɗi. Son Shehu dole ne. General Gowon Kirista yana son Shehu. Kurma Kirista a Ghana yana son Shehu. Nan Katafawa da Igbo, duk wanda ka gani, ban taba ganin mutum wanda baya son Shehu ba. Kowa yana son Shehu. To ni na ruwana ka son Shehu, to sai me? Wallahi ba ruwana. Amma kana son ayan Shehu Ibrahim, to ni kuma ina son ka, kuma ina son yi mu'amala da kai. Son ayan Shehu Ibrahim shi ne abun nema, ba son Shehu ba. Son Shehu kam ai dole ne. Dukkan ibadu auro dace wajen a yau sai son sa shine nukudi hadiran safiya. Nukudi hadiran safiya kai kowa yana buƙata. Ko lawal malami ma har yanzu bai daina neman kuɗi ba har yanzu. Allah ya bashi, ko kuma Allah ya ba ku gaba ɗaya. Amma son Shehu Ibrahim kam a kowa yana son Shehu, kuma ba za ka taba ganin wani ya zagi Shehu ba. Kun taba ganin tun da aka haife ku a nan Kaduna har yanzu, kun taba ga wani ya zagi Shehu ko ya faɗi wani abu mara kyau a Shehu? Amma ai Shehu fa ana dan taba wani lokaci dan kaɗan ba yawa. Ai wani ai sai dai halifan Shehu Mahi ne, amma ba halifan Shehu Ibrahim ba. To a faɗi wannan, a faɗi wannan, amma shi Shehu Ibrahim kan kowa yana son shi. Saboda ka son Shehu Ibrahim ni baya birge ni ma. A nuna wani mutum kai wannan ya ƙare cikin Shehu, to sai ne ya ƙare mana. Kuma ƙarya da bai ƙare ba, tun da ga Shehu da gidansa da 'ya'yansa, ka ƙare cikin jikin Shehu kawai kamar gidan da 'ya'yan. Ai ƙare wanda sauran ƙarewa.
Sai dai ya kusa karewa amma bai kare ba. Saboda haka Allah ya maimaita mana wannan. Ku yi haƙuri kuma da wa'annan maganganu, wallahi ba abin da nake nufi ban da in taimaki kawai. Saboda shi kawai ci da kunya yana da kyau, amma wani lokaci in ya yawa sai a bar mutane su fada rijiyar inkarin Shehu Ibrahim ba su sani ba. Saboda haka ina maku albishiri da wannan ziyarar Shehu wanda muka yi, muka dawo daga Kaulaha, da kuma muna muku addu'a duk abin da kuka nema a duniya Allah ya baku. Allah ya ɗauka wannan zawiyan, Allah ya sa wannan zawiyan ya kasance cikin zawiyoyi wanda Shehu Ibrahim zai alfahari da shi a nan Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Wannan zawiya zawiya ce na Shehu Ibrahim. Dalili shine 'ya'yan Shehu Ibrahim suna zuwa. Dalilin zawiya zawiyan Shehu Ibrahim ne, 'ya'yan Shehu suna zuwa. Dalilin zawiyan ba zawiyan Shehu Ibrahim ba ne, 'ya'yan Shehu ba sa zuwa. Saboda ba za a raba Allahumma salli ala sayyidina Muhammad a ce ba sai an ce wa alihi ba, dole a ce wa alihi. Saboda amma kuma ba a ce Allahumma salli ala alihi, a'a, sai dai ala nabi sannan a ce wa alihi. Saboda haka Malam Mansur, Allah ya baka tsohon da lafiya, ya kiyaye ka da dukkan sharri da baki da batanci. Duk da dai batanci ma taki ne. Hausawa sun ce hasada ga mai rabo ko tafi kuka. Taki da yawa ne. Saboda haka hasadan ma taki ne. Allah ya kiyaye ka da sharrin su zahirin batinin duniya da lahira. Kiyaye kai, kiyaye almajiranka da masoyanka duk inda suke, kuma ya bar ni tare da kai. Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye ni da duk ganin wani laifi ko ganin wani kuskure ko ganin wani takaici kanina da kai. Allah ya tsallakar da kai da wannan. Ya kasance ba za ka gani sai abu mai kyau. Ni ma Allah ya taimake ni albarkan Shehu, kar in ga wata laifi ko wani abu wanda mutane suke kawowa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya sa ni ma kare ya shiga zuciya na kuma karin gani. Har mu haɗu gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله. To.